Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Shirin ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwaye gagar misali. To a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana za ku ji yadda wani bawan Allah sana'ar kiwon ƙudan zuma ce ta karɓe shi har ya bayyana alfanun harbin ƙudan zuman.
Sannan shi harbin ƙudan zuma lalle kan in mutum ya daure da zafi zai iya yin waraka. Akwai wani magunguna a cikin sinadari, amma fa da zafi harbin zuma.
Wasu al'ummomi a nan jihar Kano ne suke kokawa dangane da matsalar hanya.
Matafiyar ƙasa kuma dama sai dai kawai kewaye biyo ta waɗansu lokuna, amma in dai har ta kan titi ne lokacin damana gurin nan baya biyuwa.
Muna tafe da alfanun da ke tattare da ganyen gwaiba.
Amfani da ganyen itaciyar gwaba na taka muhimmiyar rawa wajen maganin gudawa.
Zalika akwai sashin nan na Kundin Hikaya. Daga bisani mu karkare shirin da sakonninku da kuka turo masu saurare dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. To waɗannan labaran ma da ma wasu na ban ta'ajibi da ban haushi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana da ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajumawa zan gabatar. Nake cewa ai sauraro lafiya.
Ga kamfanin kwali.
Ahmed.
Kawo mu ma kwali.
Ahmed.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
Wannan haka yake. To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited daga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Sami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Sami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Sami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To za mu yaye labulen shirin Rikicin Duniya ne na wannan rana da yadda dubun wasu gungun barayi ya cika inda jami'an tsaro suka yi ram da su su kimanin 792 'yan ƙasashen waje da 'yan Najeriya inda suka shigo hannun hukuma kan laifin damfarar mutane ta intanet da sunan soyayya ko harkan kirifto ko kuma Yahoo da dai sauransu a jihar Legas. Hawwa Awal Muhammad na ɗauke da cikakken wannan rahoto.
Hukumar ta EFCC ta kama mutane waɗanda suka hada da 'yan ƙasashen waje 193 da kuma 'yan Najeriya 599. Wannan shine kamen mutane mafi yawa da EFCC ta taɓa yi a tarihi bayan wani gagarumin samame da ta gudanar a jihar Legas a ranar 10 ga watan nan na Disamba. Kakakin hukumar Wilson Uwujaren ya ce 'yan ƙasashen wajen da aka kama 'yan ƙungiyar damfara ta intanet ne da kuma harkar damfarar crypto da ke da maboya a wani gini mai hawa bakwai wanda ake kira Big Leaf Building a Lagos. Uwujaren ya shaida wa 'yan jarida a ranar Litinin cewa 'yan ƙasashen wajen da aka kama sun hada da 'yan China 114 da 'yan ƙasar Philippines 40 da 'yan Kazakhstan biyu da ɗan Pakistan ɗaya da kuma ɗan Indonesia ɗaya. Ya ce suna amfani da ginin nasu a matsayin cibiyar horas da abokan cin mushen su 'yan Najeriya kan dabarun damfarar mutane ta hanyar soyayya ta intanet a ƙasashen Amurka da 'yan ƙasashen Canada da Mexico da sauransu. Ta wannan hanya ce 'yan ƙasar wajen da aka kama suke tattarawa tare da amfani da abokan cin mushen nasu 'yan Najeriya a matsayin yaransu wajen damfarar wasu ta intanet. A cewar jami'in, an gano layukan waya akalla 500 da kuma manyan kwamfutoci da dama da 'yan ƙasar wajen ke amfani da ita a maboyar tasu da suka batar da sau da ita karamar cibiyar harkokin hada-hadar kuɗaɗe. Abubuwan da aka ƙwace a hannunsu sun hada da kwamfutoci na kan tebur da laptop da wayoyi da kuma layukan sadarwa da kuma motoci. Ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin kafin a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu. Hauwa Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To ai dama masu iya magana na cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta kuwa ta.
Mai shi ne, domin kuwa waɗannan bayan Allah sun daɗe suna nakasa mutane. Kana zaune sai dai ka ji ana yashe maka 'yan kwabbanka a asusun ajiyarka. Wasu asilar hakan sun shiga mawuyacin hali, wasu kuwa rasa rayukansu ma suka yi gabaki ɗaya. To a wani ƙarin ci gaba na kakkaɓe muggan mutane da jami'an tsaro ke yi, da jami'an tsaron ne suka sake samun nasarar halaka 'yan ta'adda akalla 834 a shekarar nan ta 2024 da muke ban kwana da ita. Rabi'atu Abdulrahman na ɗauke da cikakken wannan ƙididdiga.
Ofishin mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro ya bayyana cewa mutane 11,623 da ake zargi da ayyukan ta'addanci suna hannu. Daraktan shari'a na ofishin, Zakari Mijin Yawa, ya bayyana cewa jami'an tsaro sun yi nasarar ceto mutane 7,967 da aka yi garkuwa da su a cikin shekarar a sassan Najeriya. Mijin Yawa ya shaidawa manema labarai a ranar Litinin cewa makamai 10,200 da harsashai 224,709 ne jami'an tsaro suka kwato daga hannun 'yan ta'addan a shekarar. Ya ce jimillar mutane 30,313 ne aka kama a shekarar ana zargin su da manyan laifuka, inda aka kwato motocin sata 1,438. Jami'an tsaro sun kuma daƙile satar ɗanyen mai wanda kuɗinsa ya kai naira biliyan 57, lamarin da ya ƙara yawan ɗanyen mai da ake haƙowa zuwa ganga miliyan 1.800 a kullum a Najeriya. Ya ce wannan nasarar ta samu asali ne da haɗin gwiwar jami'an tsaro da amfani da kayan aiki na zamani wajen aiki da su na daƙile ayyukan miyagun ƙwayoyi a yankin Neja Delta. A cewar Mijin Yawa, hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta samu gagarumar nasara wajen kama muggan ƙwayoyi na biliyoyin naira tare da tsare masu safarar su da masu sha. A ɓangaren hukumar kwastam kuwa, an tara kuɗaɗen shiga naira tiriliyan 5.49, wanda ya zarce abin da aka tara a bara da kashi 8.9. Hukumar kula da gandun daji kuma ta kama akalla mutane 621 tare da gurfanar da mutane 466 daga cikinsu a kotu, baya ga wasu 61 da aka sasanta a wajen kotu. A baya-bayan nan, 'yan ta'adda da ƙungiyar IPOB sun mayar da dazuka mafakarsu a dazukan Kamulu da tafkin Chakin da sauransu a sassan Najeriya, wanda hakan ya haifar da barazanar tsaro. Rabia Abdurrahman Hassan.
To Allah ya ci gaba da ba waɗannan jami'an tsaro nasara domin ci gaba da kakkaɓe muggan mutane. To matsalar hanya a lunguna da saƙon jihar nan na matuƙar damun al'umma, inda al'ummar ne dai suke ci gaba da kokawa tare da yin kira ga gwamnatoci akan su yi wa Allah su kawo musu ɗauki. Kare wakilin Nasir Muhammad Zangina Rimin Keɓe da cikakken wannan rahoto.
Lalacewar hanyoyi a unguwanni da ke ciki da wajen jihar nan na ɗaga wa al'ummomin da suka fito daga waɗannan yankunan hankali, musamman masu abin hawa. Masu tafiyar ƙafa ma kan koka, musamman lokacin damina, domin taɓali ma kaɗai ya ishe su. Unguwannin dai sun jima suna kiraye-kiraye ga hajiya gwamnati akan ta duba Allah, ta duba annabi, ta tausaya wa halin da suke ciki. Wasu ma sun ce mata masu juna biyu kan haihu ko da ku a ce watan haihuwar nasu bai kama ba, duba da kwazazzaban da hanyoyin suke fama da su na rashin kyawu. Ga dai wasu mazauna jihar Kano da suka koka.
Dukkan mutumin da ya kwana ya tashi, in dai kai ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso ne, fi sabilillahi akwai damuwa ta hanyoyi da yawa. Yanzu ka ga misali kamar hanyar nan da ta taso daga nan Kumurya zuwa ta wuce ta gidan Honorable Ali Bala, abin da ya gangara ya can gidan Leda, hanyar ba ta da kyawu kuma ba ta da abin masaltuwa a kanta haka, saboda damuna wannan hanyar in ta wuce, yadda ka san ɗan ƙaramin kogi shine yake abin haka da shirinsu. Gaskiya fi sabilillah muna da buƙatar gyaran wannan lokacin damuna. Gaskiya fi sabilillah hanyar nan, misali yanzu idan ka fito daga nan bakin gidan zu ko Bata, in dai ka ce nan ƙarshen gidan Leda, to ba mai kai ka, saboda na sha ganin yan adaidaita sahu sun shiga da masu babura da masu kekuna sun makale a cikin wannan ruwa. Matafiyar ƙasa kuma dama sai dai kawai kewaye biyo ta waɗansu lokuna, amma in dai har ta kan titi ne lokacin damuna, gurin nan baya biyuwa. Gurin gaskiya ya zama sai an dafa mana a cikin lamarin da halin da ake ciki gaskiya na tsarin wannan guraren, gaskiya fi sabilillahi.
Hanyoyinmu in damuna ta yi muna ɗan shan wahalhalu sosai sosai, inda ruwa yana taruwa. An yi ɗan sabon aikin ma wani gurin duk Ruwa ya lalata hanyar. Za a ga da safe ba yadda za a ga yaran mu suna sammakon zuwa makaranta, daidai rana ta yi ka gan sun taru, ba motar ba mashinan, ba sa son shiga unguwar tamu. To aiki ne na gwamnati, ba ka zaɓi abin da za a yi ma ba, amma dai su gwamnati sun san abin da ya kamata su yi mana yadda ba za a dawo da baya ana sake asarar kuɗi ba. Da za a yi abu guda ɗaya wanda kowa zai ji daɗinsa da alhamdulillah. Wannan ya zo ya ɓarje, wannan ya zo ya fara nasa, shi kuma bai ƙarasa ba. Saboda haka mu dai muna fatan gwamnati ta yi mana taimako, ta yi mana ƙarashin hanyar tamu ta Rimin Keɓe zuwa Tudun Murtala.
Fatan mu dai hajiya gwamnati ta wai waɗannan hanyoyi ko don inganta lafiyar masu lalurar asama da ba ta son ƙura da kuma inganta lafiyar masu juna biyu da ba su da buƙatar bin hanyar da take da kwazazzabo. Nasir Muhammad Zangina, Rimin Kebe, a rikicin duniya.
Da fatan wannan koken zai isa inda ya kamata. Idan kana raye, abun mamaki baya karewa, kazalika kowa da sana'ar da ta karɓe shi, inda wani dattijo ya rungumi sana'ar kiwon ƙudan zuma haɗi da sana'ar maganin gargajiya. Wani abun ban tajibin shine ita kanta harbin zuman wata gudunmawa ce ga cikin ɗan adam a cewarsa. Gaje zantawarsa da 'yar uwa abokiyar aiki Hidayat Salis Ahmad.
To za mu so mu ji da wa muke tare.
To sunana Idi Mai Zuma, fagen kawo, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
To masha Allah, ga ka da wani sanho, menene a ciki?
Kudan zuma ne a ciki wanda na ɗebo shi a cikin kwangi amiyar zuma, gahi da ransa a cikin buhu, wanda kuma Allah da ikonsa ni duk an sani fitacce ne garin Dawanau da ke karamar hukumar Dawakin Tofa don kiwon kudan zuma na gargajiya. Zan buɗe shi yawansa, komai turare ba zai harbi kowa ba.
To amma kuma an ce ita zuma wato kamar wani sihiri gare ta. A lokacin kamar da kake ayyuka, akwai wani abu da ta taɓa yi na razana ka koko ka kaɗu?
Sosai kwatin da ni dai sana'an nan gadatta ne. Lokacin da ba mu san za a yi kwakwaci da kasuwar da ba, kudan zuma yana bani wahala, domin idan ya harbe ni lalle kan kwabi ya harbe ni zai kumbura ni, zuba min zazzaɓi. Mahaifina ita min dariya, kakana ma sana'a sake ne irin kai min dariya. A hankali a hankali in ya harbe ni a ido he ya kumbura, saboda ido na he na sa hannu na gwala za a rinka gani. To a hankali yau da gobe ina karambani ina taba zuman yana harbi na yana bani wahala, har mahaifina ya kawo addu'a ya gaya mu da kuma magani na gargajiya, har zuwa yanzu cikin garin Dawanau yaro da babba ya san Idi Mai Zuma. Ko da harbi ike kuma duk turaren mutum ya zo, insha Allah ba zai harbi mutum ba.
To akwai wani nau'in magani ne da take tattare da ita?
Yawa, lallai kan kamar shi ruwan zuman akwai nau'in magani da mutum zai amfani da shi. Sannan shi harbin kudan zuma lalle kan in mutum ya daure da zafi zai iya yin waraka. Akwai wani magunguna a cikin sinadari, amma fa da zafi harbin zuma kamar allura sai mutum. Dan ni nan kaina gaskiya laban da a ce likita ya mun allura, Allah na fi shekara 20. Dalili kudan zuma nan ne addu'a zan sa hannu na yi min harbi uku, to ni shine allura ta kenan. Ba abin da zai kuma Allah da ikonsa shi kansa shan ruwan zuman waraka ce sosai kuwa.
Kamar idan zuma ta harbi mutum kamar wanda yake a gida, yaya zai iya magance harbin nan?
Yau wato maza a garzo fagen ka a lalubi Idi Mai Zuma, saboda shi harbin zuma lalle kan.
To ita kamar zuma wadda ake sha ake magani, yaya ake gane sahihiya?
Yawwa, kamar yanzu ita a shekara ɗaya so biyu ake samu, da kaka da bazara. Kaka shi ne aka kama girbin dawa, shi ne zuma mai kyau. Shi kuma mai kyau sai bazara lokacin ɗora da ta yi tuntu akwai darɓa ciki kuma mai kyau. Yadda ake gane za ki ga yawwa wanda lalle kan idan kika duba za ki ga ruwan ya fi saƙa yawa a ciki, to wannan shine ba mai kyau ne ainihi ba. Amma ki ga gogagge saƙa ruwan kaɗan, to wannan shine mai kyau. Saboda akwai mutane wanda daman harawa ba ta kasa duhu, ba ta kada su sai yar yaɗi. Za ki ga an masa sauƙi kamar roba faro misali ana sai da ita 10,000, to shi kuma wannan za a ce ka ba da 6,000, 5,000 ma za su saya. To tana ake ga ɗanɗanonsa ma ya fita daban na gaskiya, ɗanɗanonsa ya fita daban.
O wannan shi ake kira da Allah ɗaya gari banban. To da fatan dai Hidaya an ɗana miki wannan ƙudan zuma ko so ɗaya ne, domin kuwa kamar yadda ya ambata tana da alfanu ga jikin ɗan adam. To nan ko wani yaro ne mai sana'ar kwasan shara a nan Kano mai suna Ibrahim Tudun Murtala ya tsinci wayar salulan wani mutumi da kimar da ya tasamma naira 110,000, kuma ya sanar da shi inda za su haɗu a harabar gidan rediyon Garanti don ya bashi wannan waya tasa. O ashe dai na Allah ba sa karewa.
Wayar shi na tsinta. Ya kira na ce ya zo Guarantee Radio in bashi.
Gashi, wace sana'a kake yi yanzu?
Kura nake tura.
Kuma ka tsinci wayan, ka san ka ji abin da ya ce kuɗin ta, da ganin ta ka san ba ƙaramin waya bace. Ya ka ji a ranka da ka tsinci wayar ma?
Ni na hankali na kwance, kuma ya kira na ce ya zo ya karɓi kayansa. Ya zo kuma na bai.
Wani fata kake da shi akan al'umma, musamman idan sun tsinci abin mutum su yi abin da ya kamata kamar yadda kai?
Yana fatan kowa duk wanda ya tsinci abin wani, in ya nemi kayansa ya basa.
Shi ma a nasa ɓangaren, mamallakin wannan waya Bashir Abdul ya yaba wannan yaro baya da ya amshi wayar a hannunsa.
Bashir Abdul. Waya na a cikin moto, muna zuwa daga Airport Road zuwa Jigawa Road bayan Manguwal. So na sauka cikin moto kamar sau biyar. Bai sai to waya na ya yage, bai sai inda na yaga waya na fa. Da na zo gida kawai mu buɗe, sun buɗe gate mu shiga, na duba waya na bai gani. Shine na karɓa waya aboki aiki na. Shine na kira waya na. To da na kira wannan ta ga waya, ta ce wata ita ne ta ga waya na. Na ce to ina ne zan same shi? Ya ce to zan same shi a baki gate Guarantee Radio. To da gaskiya na zuwa na kira shi, ya ce to sai shi yana hanya zuwa. Ya zo ya same ni da waya na. Ya bani waya na.
Yanzu me zaka ce dangane da tun da gashi ya kun haɗu kuma ya baka, me ya ka ji a ranka?
To wallahi na ji daɗi sosai. Saboda ni na doka na ce to wannan ya waya ba zan same shi. Kuma na zo da gaskiya ya zo da waya na ya bani, ba abin nan ya samu waya na.
Waya za ta iya kai kamar naira nawa?
110,000 na saya shi lokacin na saya waya.
Kuma ya ɗauka ya baka?
Wallahi.
To wani fata zaka mishi?
Gaskiya da na same shi na sai wato ba ni da kuɗi da yawa, amma mu je, yana da account number, ya shi ba shi da account number. Na shi to mu je POS in cire abin zan cire in bashi.
Wannan yaro dai ya yi abin a jinjina masa, tun yana ƙaramin sa ya riƙe gaskiya da amana. To da fatan zaka ɗore da wannan gaskiya, kuma wannan yaro dai abin koyi ne. Allah kaɗai ya san irin alkhairan da za su ci gaba da shigo masa. To mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan tashar Amasko Rediyo da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng. Za ma iya sauraron mu a duk inda ake a faɗin duniyar. Kazalika za a iya sauraron mu a manhajojin nan na Radio Garden da Zaino har ma da TuneIn, duka dai a Amasko Radio. To kafin shirin Rikicin Duniyar ya ɗaura, bari mu leƙa teburin talla. Da zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina masu buƙatar huta takaicin abin kwanciya ko kuma masu ciwon baya da kaka na kayan rashin samun isasshen bacci cikin nutsuwa saboda rashin kyawun abin kwanciya? To albishirinku, Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures, dila na kowane irin nau'ikan katifofin Royal Foam kamar su Royal Gallant, Marvel, Economic Royal Elite, Orthopedics wato ta masu ciwon baya, da murmushin amarya da kuma hadika ture, har ma da masu muggan mafarki saboda rashin samun nutsuwa akan abin kwanciya, ko ku amare masu son kece renin katifar kwanciya, har ma da uwar gidan da take son faranta wa mijinta ta hanyar sake abin kwanciyarta, har ma da katifar yara da fulo masu inganci kala-kala. A don haka Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures na maraba da ku domin samun dukkanin nau'ikan katifar Royal Foam da mafulallikansu masu laushi da sanya bacci cikin nutsuwa. Za ku iya samun Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures a shagonsa da ke lamba 5 Ibrahim Taya Road, daura da Garba Karfe Fage, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe su akan lambar waya 08025716838. Katifin Royal Foams, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Wannan kenan, barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da "Da mai rai ake yin sa", wanda ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma ke gabatarwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda shirin Rikicin Duniya ya saba kawo muku alfanun da ke tattare da kayan lambu da ma na itatuwa, kazalika kamar yadda masana suka binciko. To a wannan mako ma muna tafa da alfanun da ke tattare da ganyen gwanda kamar yadda masanan suka binciko. Ga kuma Bilkisu Abdullahi Masu za ta zayyano mana kaɗan daga cikin alfanun sa ga jikin ɗan adam.
Kamar yadda masanan suka gudanar da bincike, sun bayyana cewar amfani da ganyen itaciyar gwaba na taka muhimmiyar rawa wajen maganin gudawa. Mutanen dai da ke fama da gudawa kuma suke shan shayin ganyen gwaiva ka iya fuskantar ƙarancin ciwon ciki, sannan kuma yana kawo raka idan ana fama da gudawar, musamman idan ta tsananta, ta hanyar sanya ganyen itaciyar gwavar a cikin tafasasshen ruwan zafi.
Zafi, sannan sai a tace a riƙa sha. Masana kiwon lafiyar dai sun bayyana cewar ganyen gwava na ɗauke da wani sinadari da ake kira da low density lipoprotein, wanda ke taka muhimmiyar rawa wajen rage ƙiba. Haka zalika, wani bincike da ƙasar Japan ta gudanar, an gano cewa shan shayin ganyen gwaiva na ɗaya daga cikin abincin da 'yan ƙasar ke amfani da shi wajen maganin cutar ciwon sukari, wato diabetes a turance. Wani likita mai suna Anji Sud ya gudanar da wani bincike da masana kiwon lafiyar suka amince da shi cewar ganyen gwava na taimakawa wajen maganin cutar daji, wato kansa. Ganyen gwaiva dai na ɗauke da wani sinadarin vitamin C da iron wanda ke matuƙar taimakawa wajen magance tari da sanyi da dattin ciki. Haka kuma masana kiwon lafiyar sun ce ganyen gwaiva na taimakawa wajen wanke dukkanin wani datti da ke taruwa a huhu da makogaro. To masu iya magana dai kan ce lafiya uwar jiki ce, babu mai fushi da ke, kuma kowa lafiya ta yi wa daɗi barin mai shi ne. Bilkisu Abdullahi Masu, Rikicin Duniya.
To an gaida Bilkisu, fatan za a gwada amfani da ita wannan ganye ta gwaiba. Yanzu kuwa sai sashin nan na Kundin Hikaya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na Kundin Hikaya. To idan ba manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya ne a inda muka ji Yarima Jalal yake ta tufka da warwara a zuciyar shi. Gobe ne za su tafi ƙasar Chadi, kuma ga tunanin wannan yarinya a makale a zuciyarsa. Shin yaya zai yi? Muka ji yadda yake ta shawarwari kala-kala, har a ƙarshe ya yanke hukunci wanda ya ce ya bar wa kansa sani, domin ko ni Hajjo bai sanar mawa ba. To yanzu dai bari mu je mu ji wace irin shawarar ya yanke. Da safe Juwairiya ta gama shirin ta tsaf, tana fitowa daga ɗakin su ta ga an jere bayi layi layi kamar ana asambili. Mamaki ne ya kama ta sosai, ta ƙarasa wajen ummanta da take ta ƙoƙarin jera wasu fuskar. Nan dai fuskar ta ɗaure. "Lafiya umma, ya na ga duk sun yi layi haka?" Har sai ta ɗan girgiza kanta cike da jimami ta ce, "Ke ma ki shiga layi ki bi mu." Juwairiya ta tsorata ta ce, "Har da ni umma? Ina za mu je ne haka?" Laure da ke ƙarasuwa wajen su ta ce, "Sashin Gimbiya Kilishi za mu je, don haka ina so ki nutsu da kyau, na san dai ko hauka suke ba za su ɗauke ki cikin 'yan tafiyar su ba." Har sai ma kallon ɗiyar ta dai kawai, a tsorace take sosai, don kuwa idan har za a yi tafiya irin wannan kuma aka buƙaci ɗaukar bayi mata tafi da su, to duk akasari dawowa suke yi da ciki, wasu kuma a ce an sayar da su ga mutanen can garin, wasu a lalata su, wasu kuma a mai da su sadaka. Juwairiya ta dafa ummanta, "Kada ki damu umma, na fahimci duk tsoron da kike ji saboda ni ne ko?" Har sai ta ɗan kamo hannunta, "Idan muka je kada ki kuskura ki ɗago da kanki, kina ji na ko? Duk da dama na san da wuya ne a zaɓe ki." Juwairiya ta yi dariya tana nuna mata taban fuskarta, "Tunda ina da wannan umma, ba inda zan je." A sanya sai ta gyaɗa kai, "Haka ne, yanzu shiga layi mu tafi." A sashen Gimbiya Kilishi kuwa Yarima ne tare da Magaji da Hamza a zaune gabanta. Kilishi ta ce, "Na saka duk a kawo muku bayan da ke masarautar nan, ku zaɓi wacce ta muku, dan bana so ku je can ana yi muku kallon ba ku isa ba. Dan ni burina a kullum shine ku samu girmamawa a wajen mutane." Magaji ya murmushi, "Godiya muke umma." Hamza ya ce, "Abin mamaki, wai yau yaya ne da kansa yake son tafiya da bayi mata, bacin kullum faɗa yake yi min idan na ɗauke su." Yarima ya banka masa harara. Kilishi ta ce, "Ina ruwanka to, ka manta jiya ba yau bace?" Duk suka sa dariya. Suna cikin magana sai ga jakadiya dubu sun shigo suna sanar da su an tara bayin suna waje. Yarima gaban shi ne ya faɗi, idan ya ganta a cikin bayin can ya zai yi? Addu'a kawai yake yi, Allah ya sa bata cikin su. Wata zuciyar kuma na addu'ar Allah ya sa ya ganta. Cikin wannan tunani ne ya karasa wajen, shi ma yana baza idanuwansa ko ta ina. To a nan za mu dakata a wannan sashi na Kundin Hikaya, sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin.
To bari mu je ga Hauwa wa Awwal Muhammad domin karanto mana saƙonnin ra'ayoyinku dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata.
To saƙon farko cewa yake, "Salam, ina muku jinjina da fatan alkhairi, kuma a ce ina gaida Hajara Adam Ladan." Sako daga Maryam Bashir Bako a Yagi. Sai saƙon Sa'idu Ibrahim Bagwai ke cewa, "To Malam Hudu daga Indiya, Dama soyayyar taka ƙarya ce. Shi ko wannan saƙo cewa yake, salam, kai ba Indiye, duk da kana son ta bai kamata ka shiga jikinta ba. Kuma mata ku daina wulaƙanta mutum in ba kwa son sa. Ina gaida Muhammad Zangina da Bilkisu masu. Sako daga Sadiq Darmanawa. Shi ko wannan saƙo cewa yake, salam, fatan alkhairi, wai aljanin Indiya Allah ya watsa aniyar ku. Sako daga Asma'u Salisu yar mutan Zainawa. Shi ko wannan saƙo cewa yake, salam rikicin duniya, fatan alkhairi. Labaranku na gobara namiji da mata ya ja hankali na, Allahu ya yi musu rahama, amin summa amin, daga Abdulrahman Basiru Gezawa ƙofar Arewa. Shi ko saƙon Sidin Faira Gwammaja fatan alkhairi yake ga Amasko Rediyo. Shi ko wannan saƙo cewa yake, salam, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Sako daga Yusufa Dabo na Nura Jemage Zabainawar Inusa Minjibir. Shi ko wannan saƙo na cewa, assalam shirin rikicin duniya, ina muku fatan alkhairi, ina wa Bilkisu Abdullahi masu fatan alkhairi, ku tashi lafiya. Sako daga Sadiya Musa Kaura Goji. Shi ko wannan saƙo na cewa, salam, turka shi ka kona gashi ka rasu, shi yasa ake so a dinga kai zuciya nesa, ana haƙuri a duk yadda aka tsinci kai da daɗi ko rashin sa. Shi ko saƙon Zainab Abdullahi Farawa cewa take, ina muku fatan alkhairi a Masko Rediyo, muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Shi ko wannan saƙo na cewa, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin, daga Hajiya Hawu Wanzan Sharifai da Sakina Hassan Inuwar Alheri. Shi ko wannan saƙo cewa yake, salam rikicin duniya, gaba dai gaba dai a Moscow Radio, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya ƙara basira. Sako daga Aisha Antun Humaira Larabar Abbasawa. Sakon na Sadiq Darmanawa cewa yake, salam, ina jin daɗin shirye-shiryen kundin hikaya, Allah ya ƙara muku basira da nasibi, ina gaida Anta Hajara 'yar mutam Ajumawa. Shi ko wannan saƙo na cewa, salam, Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasar mu. Sako daga Yusuf A Dabu Zabainawar Inusa Minjibir. Shi ko wannan saƙo cewa yake, muna alfahari da ku masu gabatar da shirin rikicin duniya, ana tare 100%. Sako daga Abba Jesse Indabo, garkuwar Amasko Rediyo na garin Indabo. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyin.
To da sakonnin naku ne shirin rikicin duniya na wannan rana ya kammalu, sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Amasko Rediyo da kuma waɗanda suka dafa shirin ya kammalu, Bilkisu Abdullahi Masu, Rabi'ata Abdurrahmanu, Nasiru Muhammad Zangina Rimin Kebe, Hidaya Salis Ahmad, sai kuma ɗan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo. A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran wannan shiri. Ni da na gabatar, Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajuma, nake ce.